Kimanin 'yan Najeriya miliyan 70 ne za su ci gajiyar tallafin Naira 75,000 domin rage zafin tsadar rayuwa da al'umma ke ciki. A cewar fadar gwamnati, wannan mataki da Shugaba Bola Tinubu ya ɗauka domin yaƙar talauci a faɗin ƙasar. Gwamnatin tarayya dai ta ce tuni ta kammala shirye-shiryen raba tsabar Naira 75,000 ga 'yan ƙasar nan miliyan 70 a wani yunƙuri na rage raɗaɗin talauci. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin jama'a, Honorable Aliyu Audu ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadin da ta gabata. Ya ce matakin ya dace da ƙudurin da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na rage raɗaɗin talauci a ƙasar nan. Ya kuma ce tunda Shugaba Tinubu ya hau mulki a watan Mayun shekarar 2023 yake ta aiki tukuru wajen bullo da tsare-tsaren da za su gyara tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda kafar yada labarai ta Daily Nigeriya Hausa ta rawaito. Kan wannan batun ne ya sa muka ji ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar gari, ga kuma abin da suke cewa.
Ba na goyon bayan wannan domin kashe zuciya ne. Kawai a sama matasa aikin yi, a gyara wutar lantarki, a buɗe kamfanoni. Kawai gwamnati taimakon da za ta yi wa talaka kenan, kuma a yi tallafi a fannin abinci. Yadda da ake yi, gwamnati take yin sto-sto na ajiyar abinci. Daga baya in rani ya rani irin wannan takan sauƙaƙa wa mutane talakawa abincin.
To mu dai ra'ayinmu ai muna fatan Allah ya kawo mana daman waɗanda za su taimaka wa Najeriya, saboda Najeriya ba za mu ce ba ta da shi ba, tana da shi sosai mutuƙa. To amma talakawan mu ba a taimaka mana, amma muna neman alfarmar in Allah ya kawo taimako din su taimaka mana.
Muna murna sosai da ta taimaka kwa sosai wallahi. Yanna ake da kaga aka ba wa mutum 75,000 ɗin, ai zai ja jari ko da ɗan zaman banza ne. Kaga kuwa ai ya koma sana'a, kaga ai ƙasa ta fara gyaruwa.
Ko kwano uku aka siya ko me, ai za a ɗan rage.
Comrade Salisu Gambari Sol ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske kan batun.
Irin wannan alkawari da gwamnatin tarayya take wa 'yan ƙasa akan cewa za ta cika musu muradinsu na ba su wasu kuɗi domin rage raɗaɗi ko kuma rage talauci. Yanzu kamar yadda aka ce za a ba kowane ɗan ƙasa kusan 75,000 wajen mutane miliyan 70. Idan ka duba a Najeriya mu nawa ne? Mun kai wajen mu miliyan 230 ko da 50. Kuma idan ka ba mutane miliyan 70, to sauran mutanen ya za ka yi da su? Irin wannan ƙalubalen ne ya faru a gwamnatin baya lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Aka yi social support program, aka yi social intervention program. Lokacin da aka ba ita tsohuwar minista wacce take ta jin kai, wacce ake cewa Sadiya Umar Faruk, wanda ta ce ta ciyar da 'yan makaranta lokacin ana corona ana hutu. Haka ta ce kuma duk kuɗin ma waɗansu so biyu suka samu irin wannan tallafin, wanda ba wanda bai samu a Najeriya ba. Haka suka ƙirƙiro irin Anchor Borrowers, suka ƙirƙiro irin su Trader Money, suka ƙirƙiro irin su Beta.com, wanda zaka ga waɗansu shafaffu da mai ne kawai suke karɓar kuɗin, kuma zaka ga mutum ɗaya sai kaga ya karɓa sau 10. Saboda me? Saboda rashin tsari, kamar yadda gwamnatin Najeriya take cewa kowa za ta ba. Rashin tsarin ne ya zamanto cewa har yanzu gwamnatin Najeriya ba ta da data statistic ko kuma data analysis na 'yan ƙasa na cewa adadin 'yan ƙasa guda kaza ne kuma kowa an san shi. Kullum shaci faɗi ake yi a ce kullum mu yawan mu ya kai wajen miliyan 250 ko da 30.
To ko wannan tallafi da gwamnatin tarayya ke shirin bayarwa zai rage halin matsin rayuwar da al'umma ke ciki ko kuwa sai an faɗaɗa? Tambayar kenan da muka mika masanin tattalin arzikin nan da ke koyarwa a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, wato Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, wanda ya ce wannan abu da gwamnatin tarayya ke shirin aiwatarwa abu ne mai kyau, sai dai ba a da adadin mutanen da za a baiwa.
Tom, a yawancin ƙasashe gaskiya akan samu irin wannan duk lokacin da ake cikin matsin tattalin arziki ko kuma ya kasance mutanen da ba su da aikin yi, akan yi shi wannan social investment ɗin, ko kuma su ce musu, wasu su ce mishi social transfer. Ana yin sa ne wani lokacin a dinga ba mutane har daga lokaci lokaci, lokaci zuwa lokaci, har zuwa lokacin da su samu aiki ko kuma lokacin da tattalin arzikin ƙasa zai farfaɗo. Amma matsalar da take a Najeriya shine ai ba mu da social register ɗin. Shin in ka ce zaka ba mutum miliyan 70 shi kamar 75,000 biyar, wace hanya zaka bi wajen ba su wannan kuɗin? Zai kasance a kuɗin nan an je an ba waɗanda ba su ma da buƙata, saboda yawanci gwamnati takan Amfani da BVN ne. Kuma ana magana BVN, akwai 'yan uwanmu da yawa da suke a karkara wanda ba su da account number, kuma suna matsanancin hali da buƙatar wannan kuɗin, kuma ba za su samu wannan kuɗin ba. Wani lokacin kuma za mu gani cewa 'yan siyasa sukan shiga cikin al'amarin slots ɗin, kamar ma raba su ake yi kawai, a raba yaran 'yan siyasa, wada sun cancanta a ba su ko bisu cancanta a ba su ba. Waɗannan su ne wasu daga cikin matsaloli da ake fuskanta duk sanda za a yi irin waɗannan rabo a Najeriya. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi ma kuma haka ɗin yana da matsala, saboda masana suna magana bai kamata a dinga ba mutane kuɗi ba tare da sun yi wani aiki ba, saboda hakan yakan hawar da harhawar tashin kayayyakin masarufi. A wannan shi ma wani view ne na monetary economics ma da suke magana a kai. Saboda haka abin yana da harshen damo ne. Akwai ɓangaren in aka duba halin da mutane suke ciki ya kamata a yi, amma kuma in aka duba yanayin yadda ake yin shi ɗin kuma da matsalar da ake tunanin zai iya samarwa ga tattalin arziki, sai a ga cewa to kafin a yi ɗin sai an yi duba, an yi abin da ya kamata.
Al'umma dai na fatan wannan yunkuri ya zamo silar fitarsu daga cikin halin kuncin da suke ciki.